أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا 18 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah 1445, daidai da 28 ga watan March, miladiyar Annabi Isa 2024. Yau ma cikin taimakon Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatun da muke na tafsirin Alƙur'ani a wannan jami'i mai albarka, wanda har yanzu dai muna cikin Suratul Baqara. Amma kafin mu ci gaba, akwai tambayoyi da muke son za mu amsa in Allah yadda. Saboda haka bismillah.
Na'am, mai tambaya na farko yake cewa ya ji wani malami yana magana akan misali mutum ya yi sabon gida, in za a tare ana zuwa a yi sauka Alƙur'ani. To shine malamin yana cewa wannan ba shi da asali, ba abu ne mai kyau.
To, subhanallah. Ikon Allah. Ka san zamanin ne ya zo wani iri, sai dai ya gyaran Allah. Eh, sai haƙuri kuma ƴan uwa ita haƙuri in an ji irin wannan fatawoyi. Da abu ne wanda Annabi ya riga ya faɗa. Zamani zai zo da zai zama jahilai su ne malamai, malamai kuma su ne jahilai. Ma'ana a mai da sama ta koma ƙasa. Ita wannan fatawa ni ma ɗazu na ji ta, wani yana magana akan wai in ka gina gida sabo ka kira mutane suka yi karatun Alƙur'ani, aka yi walima, aka yanka kaji, aka ci abinci, sadaka fi sabilillahi, aka karanta Alƙur'anin da Annabi ya zo da shi, aka yi tawassuli, aka yi addu'a saboda ni'imar da Allah ya maka na sabon gida, wai bai da asali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga irin wannan a fatawa, wato ni jahilai nake jin tausayi, saboda kullum jahilai wanda ba su da malamai su ake cuta. To amma abin da ya sa ban damu ba, saboda ita wannan fatawar ni a nawa tunanin ba ta shafe mu ba. Shine fatawar ya yi fatawa ne saboda almajiransa, ɗalibansa waɗanda suka yarda da shi. Mu kuma ba mu yarda da shi ba, saboda mu ma muna da namu malaman wanda su kuma suka ce Annabi ma ya ce idan aka karanta Suratul Baqara a gida, ai mun karanta a nan, Annabi ne ya faɗa, karanta Suratul Baqara a gida kawai ba ƙaramin alkhairi ba ne. Annabi ya faɗi falala da abubuwan da take kore shaidanu. Don haka idan ka karanta Alƙur'ani gaba ɗaya don ka yi sabon gida da niyyar godiya ga Allah bisa ni'imar da Allah ya yi maka. Dama bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Allah ne ya baka falala. Kai kuma sai ka ga farin cikin da zaka nuna na Allah ya baka falalan nan, bari ka kira makaranta Alƙur'ani. Bari ka kyautata musu, ka yi abinci, ka yanka kaji, ka ɗauki kuɗi ka ba su. Duka wannan kayi ne don godiya ga Allah. Wannan abu ne mai kyau. Amma inda aka samu matsala shine a yanzu idan iliminka zai taɓa sama, idan tsoron Allahnka zai zama kowa ya shaide ka akan tsoron Allah, to a gwamnatance da kuma gurin waɗanda suke da alaƙa da gwamnatin mafi yawanci wannan ilimin naka ba shi da amfani a gurinsu. Mai amfani a gurinsu a ce wannan ya yi digiri, ya yi masters, ya yi PhD, Dakta ne, professor ne. To duk abin da ya faɗa, to jahilai gama garin mutanen gari, to wannan shine daidai, shine gaskiya a gurinsu.
Amma malamai na Allah da suke cikin suru masu tsoron Allah, ba abin da ya shafe su da su. Wannan shine matsalar da muke ciki. Da haka ƴan uwa, ni abin da nake kira shine da Allah a ringa daurewa ana zuwa makaranta. Irin wannan fatoyi in kun ji a gurin irin waɗannan malaman, ku ringa ganewa ba da ku suke ba, suna magana ne da almajiransu da suka yarda da su. Mu kuma ba almajiransu ba ne, ba mu yarda da fatawarsu ba. Muna da malamanmu, ko malamanmu tun kan a haife mu, kai tun kan a haifi iyayenmu ma an saba idan mutum ya sabon gida ana taro a karanta Alƙur'ani a yi sauka. Kai kaddara ma a ce ma ba nasi ba komai. Yanzu ba mamaki shi wanda yake wannan abin, wannan fatawar, ƙila ya je wani gari cirani, ma'ana cirani ya je wani gari wata Ramadana ya kama, an kama mashi gida ko an kama mashi hotel, ana ciyar da shi, ana shayar da shi, yana karatun Alƙur'ani, yana tafsiri. In ya gama a ɗauki hadiya kuɗi na gwamnati a bashi. Ina fata ana ganewa. Idan ma ba kuɗin gwamnati ba ne, jama'a su haɗa kuɗi a bashi. Duk wannan faso a gurinsu yana da asali a addini, kuma annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba. A'a, amma tun da su sun yadda yana da asali a addini. Amma shi wannan ka tara mutane kai walima don godiya ga Allah ya baka ni'ima ta sabon gida, wannan shi kuma bai da asali a addini. To da Allah mutane ya kamata ko ba ilimi, ai akwai hankali, sai ka aiki da hankalinka. Saboda haka Allah ya kyauta. Amma dai magana ta gaskiya, wannan abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Eh, amma muna fata Allah ya sa mutane su fahimta su gane, a ci gaba da yin abin da ya kamata. Su kuma masu irin wannan fatawowi Allah ya ganar da su in masu ganewa ne, in kuma masu ganewa ba ne to Allah ya kiyaye. Kuma wannan yana daga cikin illolin fita ƙasashen waje karatu. In dai ka je wata ƙasa karatu, sai ka kwaso ɗabi'unsu da halayensu, ka tarkato ka kawo garinku. Ina fata ana ganewa. Domin kullum ina faɗa, kowace ƙasa da irin magabatansu wa'inda suka yi jihadi ko kuma suka yi ƙoƙari, ko irin malamansu da suka ba su fatawowi. Mu ma nan muna da namu malaman da wanda suka yi jihadi wanda muka yarda da su. Don haka ba za ka je ka kwaso fatawa wata ƙasa ka ƙaƙaba mana ka ce sai mun yi aiki da ita ba. A wannan mu ba ta shafe mu ba. Shi yasa nake ganin wannan fatawar mu ba da mu yake ba gaskiya. Yana yi ne da almajiransa wa'inda suka yarda da shi. Allah ya kiyaye. Na'am.
Na mai tambaya na gaba ce, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya ƙara malam lafiya da imani da nisan kwana.
Amin.
Me hukuncin wanda bayan ya yi sahur yake shan kayan maye? Me hukuncin azumin shi?
Subhanallah. Allah ya kiyaye. Azumin watan Ramadana ya kama, an ɗaure shaiɗanu, azumin da ake neman yardar Allah, ake son ka wanke zuciyarka, ka gyara tunaninka, ka nemi kusanci da Allah. Amma kuma sai ka zo ka yi sahur ka sha kayan maye. Kaga wannan abin bai daɗi ba gaskiya. Abin bai kyau ba. Amma azuminsa yana nan. Shi wannan matsayin shaye-shayen yana nan a matsayin ya aikata haramun. Domin duk wanda ya sha kayan maye ya sha giya. Dama annabi ya faɗa ƙarshen duniya zai zo za a yi giya a caccanza mata suna. Da wanda ya sha wiwi, da wanda ya sha Benylin, da wanda ya sha madarar sukudaye, kashin ƙadangare, duk abin da mutum zai sha ya kawo mashi da hankali sunan shi giya. Kuma kowa ya san giya ita ce Ummul khaba'is, ita ce ƙarshe uwar duk wani laifi. Dan mutum ya sha giya hankalin shi ya gushe, zai iya aikata komai. Da haka wannan mai yin wannan yi tsoron Allah. Kuma akwai abubuwa da yawa da za su iya ɓata wa mutum azumi. Akwai wanda zai yi azumi, azumin shi ya zama ya yi azumin amma ba shi da komai sai ƙishirwa, annabi ya faɗa. Da yawa akwai mai azumin da zai azumi ya kai amma ba shi da ladan komai a gurin Allah, saboda annabi ya ce, Allah ya ce, as-sawmu as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Azumi fa nawa ne, ni nake sakayya da shi. Kun taɓa jin an ce mai azumi ladan shi kaza? Ai ba taɓa ji ba ko? Saboda shi Allah shi ya san yadda zai saka maka. To sai annabi ya ce akwai wanda yake yin azumi ba shi da ladan komai a gurin Allah sai dai wannan kishirwar da yunwa. To ana jin tsoron mai yin sahur ko buɗe baki da kayan maye kada ya shiga cikin irin wa'annan. Amma ba wanda zai ce maka azumin shi babu, domin abin da ake so dai shine in dai ya cika ka'ida, ya yi sahur a lokacin da ya dace, ya kai azumin sa ya buɗe baki a inda ya dace, shikenan ya cika umarnin Allah. Wancan kuma ya yi saɓan Allah tsakanin shi da Allah ne.
Mafi yawancin mutane ma masu shaye-shaye da sauransu, sai kaga suna amfani da watan Ramadana wajen tuba daga wannan shaye-shayen. Mutum ya daina, tunda abu ne mai shiga rai. In azumi ya zo yana ragewa, yana ragewa, tar sai gama Allah ya taimaki mutum ya daina gaba ɗaya. Sannan mutane su sani shan kayan maye yana haifar da abubuwa da yawa. Daga ciki yana lalata rayuwar mutum, yana lalata lafiyar mutum, sannan yana lalata tunanin mutum. Kuma addinin Musulunci dama ya zo ne don ya saita mutum ɗan adam. Na farko ya kiyaye maka jininka, ya kiyaye hankalinka, ya kiyaye nasabarka, ya kiyaye dukiyarka, ya kiyaye dukkanin abin da yake misali zai baka tsaro na rayuwa gaba ɗaya, ya kiyaye maka ranka. Haka addinin Musulunci ya zo. Don haka ya kamata mutum ya ji tsoron Allah. Ba daidai ba ne shan kayan maye, gaba ɗaya haramun ne. Amma mutum ya yi sahur da su, ba za a ce mishi kuma azumin shi bai yi ba. Wallahu a'lam.
Na mai tambaya na gaba mace ce, ta ce, don Allah malam, a ci gaba da yi mana karatu har bayan azumi, saboda muna jin daɗin wannan karatu kuma muna amfana da shi sosai.
To alhamdulillahi, dama akwai wanda suka kawo wannan tambaya kwanakin baya, kuma mafi yawancin dai da ba a sani ba ne, amma duk ranar Lahadi ana yin karatu a wannan masallaci mai albarka, ana karatun littafin Ahadari. To amma a yanda na fahimta, mutane suna son a ringa ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani, in na fahimta, tunda wannan kusan karo na biyu kenan. To shi ma da izinin Allah ba zai gagara ba, domin kullum abin da Musulunci yake so shine wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Azumi na wa'azi na amfanan mu'minai. In Allah ya yarda za mu yi nazari mu ga idan Allah kai mu bayan sallah, za a iya duba ko da wata rana ce guda ɗaya wanda za a ringa gabatar da shi wannan karatu da wannan tafsiri na Alƙur'ani da izinin Allah. Idan kuma mun ga ranar Lahadin da ake yin shi ahalarin za a haɗa biyu, to duka dai za mu duba, za a yi shawara, sai a ga abin da ya dace. Domin kullum babban abin da ake nema da shi ne ya zama ana isar da saƙon manzon Allah, mutane kuma suna karɓar saƙon, suna amfana da shi. Mu kuma gaba ɗaya rayuwar mu dama abin da Allah ya wato ƙaddara za mu yi kenan. To muna fata Allah ya sa mana ikhlasi a ciki, Allah ya sa mu yi dan shi, albarkar manzon Allah. Masu saurara kuma Allah ya sa duk wanda yake saurara shi ma ya yi amfani da shi. Da izinin Allah, in Allah ya kai mu zuwa bayan sallan, za mu duba mu ga yiwuwar haka. Amma dai kamar yadda aka sani, ba zai yiwu kullum ba, tunda ya zama na watan da aka saukar da Alƙur'ani ne. Amma za a iya ɗauka wata rana ɗaya ko biyu a ci gaba da yin, Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Na'am, sai mai tambaya ta ƙarshe ta ce tana da tambaya, tana da wata ƙawa, to sai suka yi faɗa da ita. To bayan sun yi faɗan sai ta dawo ta yi mata magana. To idan ta yi mata magana sai ta yi mata banza. To daga ƙarshe da ta gaji sai ta ce ita ba za ta ƙara mata magana ba. To shine take tambaya me hukuncin ta ko kuma menene mafita.
To, kamar da dai kowa sani, gaba haramun ne, Musulunci ya hana. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba mu da wanda zai magana a ji a yadda irin manzon Allah. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa anzalna ilayka alkitaba wal hikmata, an saukar da Alqur'ani da kuma hikima. Malamai suka ce Alqur'ani shine da muke karantawa, hikima kuma wato hadisan manzon Allah da ake rawaitowa, annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza. To annabi ya ce yin gaba haramun ne. Wa anzala ma'ahum alkitaba, sannan ya saukar da littattafai a tare da su, ko ya saukar da littafi a tare da su. Wannan annabawan kowanne in ya zo akwai littafin da yake karanta wa mutanen shi na hukunce-hukuncen Allah, ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah baya so, ga abin da yake halal, ga abin da yake haram. Shi ne Allah ce ya hukuma bainan nasi, nasi hukunci tsakanin mutane fi maktalafu fihi, a cikin abin da suka sassaɓa a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya so a cikin ikonsa, da duk duniya kowa sai zama mumini. Allah sai afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minina. A wata aya Allah ce walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Da Allah ya so sai ya sanya mutane gaba ɗaya su zama al'umma guda ɗaya. Allah ce wala yazaluna mukhtalifina illa ma rahima rabbuka, amma ba za su gushe ba suna sassaɓawa. Da haka duk saɓanin da za ka ga ana yi, wancan yana addini kaza, wancan yana addini kaza, A addinin ma, kowane addini in ka shiga za ka akwai saɓani, akwai ɗabi'u. A ta musulunci, kiristanci, Hindu, duk addinin da ka sani, in ka shiga kai bincike a cikin addinin sai ga akwai ɗabi'u daban-daban, kowa da irin abin da ya fahimta. Ina fata ana gane. To hikima ta Allah ce. Daga cikin hikima ta Allah, Allah ce la'amla anna jahannama. Ya yi alƙawarin sai ya cika wutar jahannama. Minal jinnati wan nas, mutane da aljanu. To kaga dole sai to kada ka yi ɗagawa, kada ka shishigi, kada ka ringa yi wanda ba a yake ba dariya. A'a, ka gode wa Allah kuma shi ma ka mishi addu'a Allah ya fidda shi. Na'am.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidayni wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata. Wannan aya ta sauka ne akan muminai lokacin da wato abin da ya faru ya faru a Madina. Kamar da kowa ya sani, annabi ya yi gwagwarmaya a Makka shekaru 13 yana ta fama da mushrikai, sun kashe mishi mutane, sun azabtar da waɗansu. Allah ya mishi izini ya hijira ya dawo Madina, amma duk da haka ba su daina bin manzon Allah da sharri iri-iri ba. Sannan da manzon Allah zai Madina kuma sai ya haɗa Yahudawa. Su kuma Yahudawa su ma sun kulla gaba ta musamman da manzon Allah. Sannan abu na uku kuma sai ga kuma matsala ta munafukai. Kaga abu uku ya haɗa wa manzon Allah. Saboda haka sai mushrikan Makka suka yi taron dangi, suka haɗo da wasu ƙabilu irin su Bani Gaɗafan, suka yi runduna mutum 10,000 da ɗoriya don su zo su yaƙi manzon Allah. Sannan suka haɗa kai da Yahudawan garin Madina don su ma a haɗa kai ya zama annabi ana yaƙar shi ta ciki ta waje. Sannan sun haɗa baki da munafukai da suka shiga cikin sahabbai suka ce su sun musulunta, amma kuma ba sa musulunci. Da haka da aka zo sai ya zama musulmi suna tsaka mai wuya, ga su nan ba su da yawa, ba su mutum 1,000 zuwa 3,000 ba, amma ga kafirai sun sama da mutum 10,000 sun taho, ga kuma Yahudawa ga kuma munafukai. To a irin wannan yanayi da ake ciki sai ya zama ana son lalle ya za a gama da annabi gaba ɗaya, dama shi ne suka kenan kawai a gama da shi a huta. Da za ka sai suka shiga cikin firgici, suka shiga cikin tsoro, suka shiga cikin tashin hankali. Aka ce a wannan lokaci annabi alaihi salatu wassalam ana cikin dare, ana zaune, ana cikin firgici da wannan razanin. Salman al-Farisi ya kawo shawara, ya ce ya Rasulullahi, mu mutanen ƙasar mu idan irin wannan abin ya faru muna yin wani abu da ake kira handak, shine ganuwa, wanda muke cewa badala ko mun kanawa.
Saboda haka ina ba da shawara a yi. Annabi ya ce to ba komai. Kun san annabi yana shawara da sahabbansa. Saboda Allah ya ce wa shawaruhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Sai ɗauki shawarar Salmanu. To ya za a gina ganuwar? To kun san annabi ya fi kowa iya tsari. Sai haka sai annabi sai ya ware daga nan zuwa nan, misali sai a ce mita 2 da wane da wane ku gina, mita 2 da wane da wane ku gina, mita 2 da wane, haka annabi sai aka zagaye garin Madina gaba ɗaya. Shi kuma bayan Madina dama dutse ne, ba za a iya shigowa ta nan ba. To aka kama wannan aikin ba dare ba rana, ga kishirwa ga yunwa. Aka ce a wannan lokacin sai da annabi ya kwana 3 bai ci abinci ba. A cikin sahabban manzon Allah akwai Jabir bin Abdullahi Ansari, Allah ƙara masa yadda. Aka ce ya kalli manzon Allah sai ya kula ashe annabi dutse ya sa a cikin, sai ya sa ɗaya nan ɗaya nan, sai ya sa wani abu ya ɗaure cikin sa wajen ya ji nauyi nauyi saboda yunwa da rashin abinci. Sallallahu alaihi wasallam. Haka sahabbai suke ana ta wannan aiki. Wannan Jabiru sai tafi gida samu matarsa, ya ce da Allah kina da abincin da zai isa manzon Allah ko da mutum biyu ne? Saboda ya san ba zai iya, annabi ba zai iya zuwa shi kaɗai ci abinci ba. Ya ce ina da wani ɗan sauran gari wanda zan iya gurasa da shi. Ya ce da Allah to ki yi mana gurasa wanda za a yi manzon Allah, na ga annabi na cikin damuwa, akwai yunwa a tare da shi. Ya ce sannan wannan akuya ta ki ɗauko a yanka, ita ma aka yanka a ɗan haɗa manzon Allah sallama abinci ya ci don ya ji daɗi. Ya ce ba komai. Sai aka gaya manzon Allah ya zo zai ci abinci a gidansa. Ana gaya wa manzon Allah sallama Jabiru ya shirya maka walima ka zo ci abinci ko da ku biyu ne haka. Kawai annabi sai ya sa a yi kuwa, ya ahlal khandaq, ya ku mutanen da kuke haka wannan rami gaba ɗaya sama da mutum 1000 ba, ku taho, Jabiru ya shirya mana walima. Aka ce wani yaro da ya dawo ya ga Jabiru abin da annabi ya yi. Jabiru ya ce la ilaha illallah. Abincin mutum uku annabi ya yi wannan gayya. Sai ya gaya mata shi kin san abin, kin ji ba abin da ya faru. Kuma san matan sahabbai su ma rijalai ne. Ya ce ba annabi ne sai su zo ba? Ya ce eh. Ya ce ya san yadda zai da su. Ai ana jimawa sai ga suna an taho ruru an taho gidan Jabiru. Ana zuwa annabi ce na abin da za a yi gurasa, aka ce gashi. Sun san annabi mubaraku ne mai albarka. Ya sa hannunsa a ciki ya ce a je a ci gaba da yin gurasa. Ai wannan mata idan ta ɗebi gurasa ta sa a tanderu, idan ta ɗebo sai annabi sai a dinga zuba kwano mutum goma goma. In aka zuba kullum yana nan kamar ba a taɓa ba. Annabi ya ce mutum goma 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 su ringa ci, sai da sama da mutum 1000 suka ci da wannan garin na mutum biyu, kowa ya ƙoshi. Sannan aka fito da wannan naman akuyar, ita ma aka ringa fito da naman ana ci ana ci, an ce kam sahabban na sama da mutum 1000, wannan akuyar sai da kowa ya ci naman akuyar nan yadda ya kamata. Bayan an gama an dawo aka ci gaba da wannan aiki. To a wani lokacin ne sahabbai suka shiga firgici, suka shiga damuwa, suka shiga tashin hankali. Aka ce a wannan lokacin dare ya yi, ga sahabbai sun yi tsuru-tsuru, kowa na cikin tsoro. Can kuma ga kafirai sun taru sama da mutum 10,000 da makamai. A wani lokacin ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce wa sahabbai, waye zai tashi ya je ya gano mana halin da wayannan mutane suke ciki? Amma saboda firgita, ku duba ku ji irin yadda sahabbai suke bin umarnin manzon Allah, amma aka san da zai iya tashi. Kun san abin ba ƙarami ba ne. Annabi ya ƙara cewa wa zai tashi ya duba mana halin da kafirai suke ciki? Shiru. Annabi sai ya faɗa su uku. Sannan annabi sai ya kalli ɗan duhu duhu kusa da shi, sai ce waye nan? Huzaifa bin Yaman. Sai ce ni ne ya manzon Allah. Sai ce tashi ka je ka duba mana halin da suke ciki. An gama. Huzaifa kawai sai tashi ya tafi. Aka ce ya shiga nan ya faɗa nan ya faɗa nan, aka ringa sanda har sai da ya shiga cikin kafirai. Ya same su ga sunan ana ta shirye-shirye. Ya hango Abu Sufyan amma ya mishi gargaɗi. Ya ce ba ruwanka da kowa, kawai leƙen asiri za ka yi min ka dawo. Huzaifa ya ce ga kwari da bakana, ga ni ga Abu Sufyan ya kunna wuta yana ji, da na ga dama na ja kwari da zan kashe shi, kuma shi ne shugaban sarkin Makka a lokacin. Sai na tuna annabi ya ce ka in komai. Su kuma sahabbai ba sa saba umarnin manzon Allah. Aka je san yana shiga cikin su, sai Abu Sufyan sai ya ce a yi kuwa, ko mutanen Makka kowa ya kula da na kusa da shi, saboda suna jin tsoron kada wani ya lallaɓo a cikin musulmi. Kuma ga Huzaifa ya shigo. A sai ka wani a kusa da shi Huzaifa ce kai waye a nan?
Sai ce a ni ne wani, sai ce a to shi kenan. Ma'ana kafin wani ya ce mishi waye nan, shi sai ya riga. Saka bayan ya gama leƙen asiri, sai ya lallabo, sai ya ji Abu Sufyan yana magana. Ana wata iska mai sanyi. Sai ya ce kun ga wannan abun ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan yaƙin nan ba zai yiwu ba, mu zo mu tattara mu tafi. Kissa ce mai tsawo. Dan akwai wani da ake kira Nu'aym bin Mas'ud, shi ne shi wani makirci. Ya zo manzo Allah nemi izini, annabi ba shi izini, wanda ya je can ya faɗa musu wata magana daban, ya dawo wurin kafirai ya faɗa musu magana daban, ya kashe musu jiki. A ƙarshe dai Abu Sufyan ya ce wannan yaƙin ba zai yiwu ba, don haka shi ya kama gabansa, sai kama haura raƙuminsa ya yi gaba, suka bi shi a baya. To shi ne Huzaifa ya dawo ya gaya manzon Allah, kaji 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 ga abin da ya faru. Da an ce lokacin da ya dawo sai ga annabi yana ganawa da Allah, yana munajati, yana sallah. Ana tsananin sanyi. Sai ga Huzaifa yana makyarkyata saboda sanyi. Annabi yana sallah na kawai sai ɗauko bargonsa sai lallaɓa Huzaifa. Annabi ya sujjada, Huzaifa na cikin bargon manzon Allah. Kawai sai bacci ya ɗauke shi. Ya dinga bacci bai tashi ba sai asuba. Sai annabi ya ce ya kai mai bacci tashi. Ka Huzaifa ya ji daɗi. A cikin bargon annabi ba. Ka ina ma mu ne. Allah ƙara wa annabi daraja. To wannan lokacin ne Allah yake magana. Sun shiga hali na damuwa. Sai Allah ce am hasibtum an tadkhulul jannata? Ko sahabbai kuna tsammani za ku shiga aljanna haka kawai a haka? Walamma ya ci kun masalar da zina kalau min qablikum, bayan waɗanda suka wuce a gabaninku na masu imani da suka wuce, masatumul ba'asa'u, su ma irin wannan tsananin na talauci ya same su, wadarra'u, da cututtuka, wa zulzilu, ya ce sun girgiza, an girgiza imaninsu, an girgiza zuciyarsu, hatta ya kula rasula, har dai manzon yake faɗa, wallazina ma'ahu, wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi, saboda wahala da jijjiga ta imani suna cewa mata nasarullah, wai wannan nasarar da ake cewa za ta zo, za ta zo, yaushe nasarar Allah za ta zo? Sai Allah ya ba da amsa ce ala, ku saurara, inna nasarallahi qarib, nasarar Allah tana kusa. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah. Shi yasa wannan aya tana daga cikin ayoyin da in ka sa wani a gaba kana son ka samu nasara a kan shi, don ka ɗauki wannan ayar kana cewa ala inna nasarallahi qarib, to insha Allah Allah zai baka nasara kan abin da ka sa a gaba. Wani neman aiki kake yi, wani promotion kake nema, ko wani abu da ka sa a gaba na rayuwa, to insha Allah ka ɗauki wannan ayar kana yin ta 313 kullum da niyyar ka samu nasara akan wani abu da ka sa a gaba, Allah zai baka nasara. Allah ya ce yas'alunaka, suna tambayar ka ya manzon Allah, ma za yunfiquna, me za su ciyar a cikin dukiyoyinsu. Wannan aya ta sauka ne akan wani sahabi na manzon Allah da kira Amr bin Jamuh. Amr bin Jamuh asalin shi wato mai bautar gumaka ne. Da manzon Allah ya zo sai ‘ya'yan shi suka musulunta, amma shi bai musulunta ba. To daga baya wannan ƴaƴa suka yi ta ƙoƙarin jan hankalinsa, ƙarshe Allah ya shirya da shi, ya shirya da shi, ya zama musulmi. To yana da dukiya. To shi ne yake tambaya akan me zai ciyar a cikin dukiyarsa. Tunda kun san ita ayar zakka daga baya aka yi zakka duk shekara za ka yi kaza, za ka yi kaza. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala ce yas'alunaka, suna tambaye ka ma za yunfiquna, menene abin da za su ciyar. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kul, ka gaya musu ya manzon Allah, ma anfaqtum min khairin, abin da kuke ciyar na alkhairi, falil walidaini, ku ciyar da abu dukiyar ku ga iyaye, wal aqrabina, da makusanta, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai talakawa, wa ibn sabili, da yan tafarki, ma'ana wanda suke tafiya ba su da guzuri ko kuma guzurin su ya kare. Allah ce wa ma taf'alu min khair, abin da duk kuka aikata na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne da wannan abu, kuma Allah zai muku sakayya da wannan abu da kuka aikata. Allah ya samu dace. Za mu tsaya a nan, amma kafin mu tsaya akwai jan hankali da ya kamata mu yi musamman ga matasa. Matasa wato akwai ƙalubale da yawa. Ba wai matasan kaɗai ba, kowa da kowa ƙalubale, amma shi matashi abin da ya sa dole ya kamata a mai da hankali a kan shi, za mu ga hatta addinin musulunci da ya zo za mu ga da matasa ya samu ɗaukaka. Da ya sai na Ali Allah ƙara masa yadda. Irin jarumtar da za ka ji an ce ya yi, ya kashe arna, ya yi kaza, ya yi kaza. Za ka samu mafi yawanci daga shekara 18, 20, Kai har manzon Allah ya buƙaci sai yana da shekaru 33 a duniya. Duk wannan yaƙin da zaka ji an yi, kun ji labarin lokacin da aka yi yaƙin nan, lokacin suka gwamza da wani babban kafiri. Sai na Umar, lokacin da kuka ce za a yi hijira, ana hijira a ɓoye, ana sanda, ana ɓuya. Sai na Umar ya fito zara takobi, yana cewa wa ke son uwarsa ta haifi wani, wa yake son matarsa ta zama gwauruwa, wa yake son ‘ya'yansa zama marayu, ya biyo ni zan yi hijira, ni Umar. A bayyane yayi. A lokacin kun san shekarar shi nawa? 27. 27. Ya kamata kai matashi ka tambayi kanka, kai shekara ka nawa? Me kai wa musulunci, me kai wa kanka? Mafi yawanci ɗan adam yana gina rayuwar shi ne daga lokacin da iyayen shi suka ba shi tarbiyya, suka ba shi ilimi gwargwado, ya kai shekara kamar 17, 18. To ɗan adam yakan gina rayuwar shi ne zuwa shekara 25, shekarun da manzon Allah ya aure. Ka yi ƙoƙari idan kasuwanci ka sa a gaba, kafin shekara 25 ka san ina ka dosa. In karatu ka sa a gaba, ka san kafin shekara 25 ina ka sa gaba. Idan kai manomi ne ko kai mai kiwo ne ko ma menene, ka san ina ka sa a gaba. Amma idan ka shekara 25 ba ka san ina ka sa a gaba ba, to yanzu za ka fara samun ƙalubale. Domin daga ran da aka siyo kayan aure, nauyi ya hau kanka, to za ka samu matsaloli da yawa. To da haka ya kamata matashi ka sani, yawon daba da yawon shashanci da yawon shaye-shaye kana ɓata wa kanka lokaci ne. Ka yi ƙoƙari ka yi abin da za ka amfani kanka, ka amfani rayuwarka, ka amfani waɗansu. Duk inda ka ga wani mutum tsoho a inuwa yana jin daɗi, ka je ka bincika, tun yana yaro ya nemi wannan jin daɗi. Domin in 'ya'yan shi ne suke kula da shi, to ya sha wahalar tarbiyyarsu da renonsu kafin ya kai lokacin da za su riƙe shi. Amma wallahi idan bai sha wahalar tarbiyya da renonsu da saita su akan hanya mai kyau ba, in ya girma ya tsufa sai dai zai bara. Saboda haka ya za ka yi kai tattalin rayuwar ka yi ma ko ba komai annabi ya ba mu future planning. Duk za ka ji mutum ya ce kai future planning, future planning ba wanda ya koyar sai manzon Allah. Don manzon Allah shi ne ce khuz min hayatika li mautika. Ka yi riko da rayuwarka don me? Don mutuwarka. Me yake nufi? Kana raye ka yi aiki don in ka mutu ka amfana. Sai ce me? Wa min shababika li haramika. Kai amfani da ƙuruciyarka don tsufarka. Me yake nufi? Kana yaro matashi ka nemi arziki. Ka nemi abin da za ka tattala in tsufa ya zo ka huta da daɗi. Sai ce me? Kai amfani da lafiyarka da rashin lafiyarka. Lokacin da ba ka da lafiya in ka zo, abin da kake da shi kana da lafiya da shi za ka yi amfani. Annabi ya ce ka yi amfani da faragaka lokacin da ka samu faraga, ka samu dama, kafin dama ta kubuce. Wataƙila Allah baka dama kana da wani abu da kake yi na alkhairi ko kana yin wani kasuwanci, da ƙoƙarin ka amfani da wannan dama. Amma da yawa abin da yake cutar matasa shine mafi yawanci in dama ta zo, na farko rainuwa, mutum sai ce shi ba zai ƙaramar sana'a ba. Wani aka ce ga shi nan ka je kai kanikanci, sai shi ya fi ƙarfin wannan. Ka je kai tela, ya fi ƙarfin wannan. Wani uban shi ce ka je kai noma, shi ya fi ƙarfin ya noma. Shi abin da yake so kawai shi so yake kuɗi. Raina sana'a. Wannan shi sa za ka samu da yawa duk garin da ka je ka bincika, za ka ga almajirai da ake raina su ne masu arzikin garin. Yanzu nan Kano ka je Kantin Kwari, ka je Sabon Gari, ka je Singa. In ka bincika a masu kuɗin garin nan kashi 10, kashi 8 almajirai ne. In su ba almajirai ne, iyayensu almajirai ne. To shi almajiri an kawo shi yana bara, allazi wahidi ya fara girma, ya je yana dako, yana kwashe shara, an cire mishi girman kai. Saboda haka in ya je duk ƙanƙantar sana'a, duk ƙasƙancin da zai yi. Kai kuma ka ganin kai ɗan gari ne, ka fi ƙarfin ka je kai dako, ka fi ƙarfin ka je ka kwashe shara ko? To kana nan wata ran almajirin nan shi zai ɗora maka dako ka je ka yi mishi. Da haka dole ne na farko kada mu raina sana'a. Shi yasa wani malami da zai rasu, yana da 'ya'yansa guda uku, sai ya tara su yake cewa kowa ya gaya min abin da zai yi. Sai ɗayan ya ce ni kasuwanci nake so na yi. Sai ce to ina maka wasiya kar ka raina riba. Ma'ana in ka samu riba ko yaya ka haƙura ka siyar, wannan riba Allah sa mata albarka. Ai mun ga sahabin manzo Allah Abdurrahman bin Auf yanda yayi. Raƙuma aka siyan mishi, bayan an siyan mishi zai siyar dan ya ci riba, sai wani ya zo zai siya, amma ce zai siya ne a yanda ya siya, ba zai ƙara mishi riba ko sisi ba.
Amma sai hikima da dabara sai ce to na siyar maka amma da sharaɗi banda wato akala iya ita banda ita. Sai ce ya yarda. Sai siyar mishi ɗauka, shi kuma ce da akala, wannan akala sai je siyar, ita ce ne, ita ce riba. Ka wannan iya kasuwanci ne. To kakkare da riba. Ya ce kai kuma me za ka yi? Sai ce ni noma nake so ne. Ya ce to kakkare na ruwan farko. Ina mata na gane. Da ka ga an yi ma kakkare na ruwan. Ka sa ko masu dabara ma hagu ne suke yi. Na tana wani aran ma. Allah ya saka masa da alheri. Ya ji ya yi banni a gona sai na jira a yi ruwa. Ka san kai banni aka yi ruwan nan sai ga gonar ka ta fito kowa. Su saka sai aka fara ruwa nan. An fara ruwa sha sai aka ɗauki. Sai su tumula. Shi ya ɗauka yana jin kamar yana kula da yara ne. Su tumula ko ku yi da kyau. Ya ga ruwan ya tsaya sha ya tsaya tumula. To saboda a taƙaice abin da ake nufi shine ka yi ƙoƙari kana matashi ka gina rayuwarka. Kana matashi ka riƙe gaskiya. Wallahi da yawa abin da ke kawo mana talauci, wallahi azimi, rashin gaskiya ne. Annabi ya ce al'amanatu tajlibu rizq wal khiyanatu tajlibu faqr. Amana tana jawo arziki, ha'inci na jawo talauci. Kai ne mai gidanka ya ɗauke ka sana'a, sai ka je ka ha'ince shi, zai rabu da kai. Daga nan da ya rabu da kai, wani ya ji labarin zai cuce ka ba. Amma ka riƙe amana, sai ga ba mutum dukiya da yawa ya kasa ci, ya kasa taɓawa. Wata ran wannan dukiya sai ta zama taka. Abu na biyu, mafi yawanci rashin tsari shi ke cutar mu. Yanzu misali muna da yawa, kuma talaucin ya yi yawa, kuma wannan yawan namu arziki ne. Yana daga cikin abin da ya sa turawan duniya suke jefa mana ta'addanci a ta kashe mu, saboda wannan yawan arziki ne. Domin idan aka ce an haɗu, yanzu misali sai aka ce ga mutane mutum 1,000, kuma duk talakawa ne. To sai a nazari a ga to kai sana'a me kake, kai me kake, kai me kake, sai su Allah to kowa ya kawo 1,000 ne. Sai a haɗa nawa? Miliyan 1. Miliyan 1 nan sai a ce to a samu mutum biyar, kowa a ba shi jarin 200,000. Wannan 200,000 ko Allah ya sa mishi albarka, me kake zato? In a kwana sai su ƙara haɗawa ne, wallahi akwai ƙabilun da haka suke yi. Sannan idan suka tattara kuɗi suka ba mutum jari, sai a taru a family sai a yi taro. A ce to wane yana sai da gishiri, yana sai da omo. To doka ne duk wanda zai sayi gishiri da omo kar ya siya a wurin kowa sai a wurin shi. Da haka aka yi mutum ba wanda za a je sai wurin shi. Sannan a sai doka ta biyu, kan wanda ya kai wa wani wato kukan wata buƙata ta shi. Saboda mu Hausawa abin da yake cutar mu yau a cikin family, idan Allah ya ɗaga mutum da ya fara samu, in aka yi mishi rubutu sai an karya shi. Ba haka muke ba? Za a kowa buƙatar shi ne kama a wurin Alhaji wani. Wallahi tun yana yin cikin daɗin rai sai ya zo yana ɓata sai an koya mishi girman kai. Misali ɗan uwa, wannan nasiha ce da ya zama dole ne wa kanmu. Da kaina da kai da ku da kowa da maza da mata, ya kamata mu san cewa lallai dai rayuwar nan ba ta jiran mu. Idan mutum kuma ya kuskure bai amfani da ita ba, to zai samu matsala. Kuma da yawa da arzikin duniya ake samu da lahira. Annabi ya ce kada faqar an yakuna kufran, duk da cewa malamai suna cewa ba hadisi ba ne, amma dai talauci yana kusa ya zama kafirci. Domin da yawa wanda suke shiga harkoki na ta'addanci da zalunci da abubuwa, mafi yawanci in ka bincika sai ga yana da alaƙa da talauci. Allah ya kiyaye. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya saka kowa da alheri. Wannan kwana daidai Allah ya faɗa mu alheri. Kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya haɗa kawunan mu. Allah ya tsare mana imanin mu. Allah ya tsare mana mutuncin mu. Allah ya tsare mana lafiyar mu.